Jama'a, barka da sake saduwa da ku a cikin shirin ga takaitattun labaran duniyar da kuma wasanni daga nan BBC. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sa hannu kan wata yarjejeniya da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da a tisa ƙeyar 'yan Najeriya da suka aikata laifuka a gida. Masana kimiyya sun samar da wani maganin kashe kwari mai zaƙi da sauro ke kwaɗayi. Suna fatan zai taimaka wajen yaƙi da cutar malaria. A ci gaba da rahotanninmu kan al'ummar Afirka, za mu ga yadda Ethiopia ke samar da ayyukan yi ga matasan ƙasar don fitar da su daga ƙangin talauci. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya sa hannu kan wasu yarjejeniyoyi da ƙasashen duniya kan kasuwanci da tsaro da yaƙi da cin hanci. Daga cikin ƙasashen akwai haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Kuma daga cikin yarjejeniyoyin da Najeriya ta cimma da ita, akwai batun tisa ƙeyar 'yan ƙasar da suka saci kuɗaɗen ƙasar suka ɓoye a can. Kakakin shugaba Buhari, Malam Garba Shehu, ya yi wa BBC ƙarin bayani game da yarjejeniyar ta taso ƙeyar 'yan Najeriya masu laifi.
Hukumominmu na bincike na nan ƙasar sun lura cewa tun da ƙasashen Turai suka tattoshe kafofi da ake ɗaukan dukiyar jama'a ana zuwa ana ɓoyewa a can, har wasunsu ma suna ƙoƙarin dawo mana da su. To sai wata kafa ta buɗe, sai suka gane Dubai dokokinsu sun ba da damar da za su iya ɗaukan kuɗi daga nan Najeriya su je su ɓoye, ya Allah su zuba a banki ruwan kuɗin ko kuma su sayi gidaje ko wasu kamfanoni da za su iya kafawa. To wannan yarjejeniya an samu cin mata ne tsakanin gwamnatinmu da tasu yayin da shugaba Muhammadu Buhari ya kai ziyara, aka yarda cewa za a ba wa junanmu wato wannan goyon baya da haɗin kai. Amma dole yarjejeniya irin wannan in an dawo da ita gida sai an kai ta majalisar ƙasa ta amince da shi, majalisar dattijai duk ta amince, su kuwa dama tuni sun sa hannu a kai.
To sauro dai yana son zaƙi, masana kimiyya sun yi la'akari da haka wajen samar da wani maganin kashe ƙwari da sauran ke kwaɗayi. Kuma suna fatan maganin zai taimaka wajen yaƙi da cutar zazzaɓin cizon sauro ko malaria. Masana kimiyyar sun yi gwaje-gwaje ne a Tanzania kuma sun samu sakamako mai armashi da ban mamaki. Gare Ashatu Musa da ƙarin bayani.
Sauro yana yaɗa cututtuka irin su zazzaɓi da shawara, galibi a yankuna masu zahi. Baya ga shan jinin mutum, sauron yana kuma zuƙar zaƙin da ke jikin huranni da sauran tsirrai. Wannan ne ya ja hankalin masana kimiyya har suka ɓullo da wani maganin sauron mai kama da zaƙin da ke jikin shuke-shuken. Masanan na nema ne su yaudari sauron ta yadda zai sha maganin da ya kama da zaƙin shuke-shuken da yake kwaɗayi. Sunan maganin da suka ɓullo da shi Vectrax.
Usually people think about mosquitoes and they think about
Idan ana batun sauro, mutane na tsammanin cewa jini kawai yake sha. A 'yan shekarun da suka wuce, mun gano cewa a zahiri sauron yana neman abinci ne a furanni da sauran abubuwan da suke da sukari. Furannin na jan hankalin sauron zuwa waje. Hakan na bamu damar tura shi wajen magungunan da muka fesa, waɗanda yake ci.
Masana kimiyyar sun gwada shi a Tanzania, inda kashi 93 cikin 100 na jama'a ƙasar ke fuskantar yiwuwar kamuwa da zazzaɓin cizon sauron ko malaria. Sakamakon gwajin farko ya nuna cewa a cikin makonni 2 kawai, yawan sauron ya ragu da kashi 2 cikin 3 a yankunan da aka yi amfani da Vectrax ɗin, akasin yankunan da ba a yi amfani da shi ba. Hakan zai iya taimakawa wajen yaƙi da malariyar. A duk shekara tana kashe mutum fiye da miliyan 1, galibi yaran da ba su kai shekara 5 ba. Nahiyar Afirka ce lamarin ya fi shafa. Kashi 90 cikin 100 na mutanen da ke fama da cutar suna zaune a yankin kudu da hamadar Sahara. A 2015 mutane miliyan 212 ne suka kamu da malariyar, kusan 430,000 aka tabbatar sun hallaka. In ji masu ilimin kimiyya, idan ana son a shawo kan cutar, dole sai an samu ingantattun magungunan sauran da rigakafi da kuma kawar da sauran. Da alama masanan na kan hanyar cimma hakan bayan sun bullo da maganin na Vectrax.
To za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbchausa.com, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. To yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Wata mata 'yar Afirka ta Kudu wadda ta ce matar shugaban Zimbabwe Grace Mugabe ta ci zarafinta, ta shigar da karar gwamnatin Afirka ta Kudun bisa yadda ta baiwa Mrs. Mugaben kariyar diplomasiya.
Gabriela Angels ta yi zargin cewa Mrs. Mugabe ta dake ta aka da wata waya a wani otel da ke birnin Johannesburg. Wata hukuma ta ƙasa da ƙasa ƙarƙashin jagorancin Kofi Annan ta ce musulmi 'yan ƙabilar Rohingya waɗanda 'yan tsiraru ne a Myanmar su ne al'umma mafi girma a duniya wadda ba ta da ƙasa. Hukumar ta ce ya kamata a ba su damar samun takardun zama 'yan ƙasar Bama kuma kada a yi amfani da ƙarfin soja a kansu. Yawan baƙin da ke zuwa su zauna a Birtaniya ya ragu fiye da a kowane lokaci a cikin shekaru ukun da suka wuce, yayin da ƙarin 'yan ƙasashen tarayyar Turai ke ficewa daga ƙasar. A cikin shekara ɗaya har zuwa watan Maris da ya wuce, yawansu ya kai ƙasa kaɗan da 250,000. To a ci gaba da rahotanninmu a kan al'ummar Afirka, yau za mu je Ethiopia ne, wadda ita ce ƙasar da tattalin arzikinta ya fi bunƙasa cikin sauri a Afirka. Gwamnatin Ethiopia dai ta bulo da wani gagarumin shiri na bunƙasa masana'antun ƙasar da samarwa matasa aikin yi. To BBC ta leƙa yankin masana'antu na Hawassa, wanda shine mafi girma a Afirka, don ganin halin da ake ciki. Gade Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Ethiopia na bunƙasa a Afirka. Wasu daga cikin manyan masaku na duniya suna samun kuɗi sosai saboda kyawun ɓangaren masana'antu na ƙasar. Aiki ya kankama sosai a wannan masakar ta yin yaduka. Hanyar shawo kan matsalar ƙaruwar jama'a a Ethiopia ita ce samarwa matasa aikin yi. Suna gina wannan katafaren yanki na masana'antu domin jan ra'ayin kamfanonin waje su riƙa yin kayan sawa a nan a maimakon Asiya. Kamar a wasu sassan Afirka, akwai hannun China a wannan aiki na faɗaɗa masana'antun.
其实就是说我们当时为什么选择
Me yasa muka zaɓi Ethiopia? Babu rikici na siyasa, sannan akwai zaman lafiya. Ita ce ƙasa ta biyu a girma a Afirka. Inda ba jama'a to ba kasuwa.
Burin ƙasar abin a yaba ne, gata da kamfanin jiragen sama na gwamnati mai ƙarfi da kuma jiragen ƙasa masu amfani da lantarki da za su iya jigilar kaya daga babban birnin ƙasar zuwa gaɓar teku.
Population is growing by about 5%.
Yawan jama'a yana ƙaruwa da kashi 5%, saboda haka akwai buƙatar mu ƙara samar da guraben aikin yi miliyan 1 a duk shekara. Za mu iya yin koyi da China.
Kamar ƙasar ta China, a nan ma gwamnati ta sa hannu sosai. Gwamnati ta yi amfani da ƙarfi wajen hana zanga-zanga a nan. Kwanakin baya ne aka ɗage dokar ta ɓaci ta wata 9. Sai dai wasu na ci gaba da kokawa da abin da suka kira mulkin danniya da rashin 'yanci. Tambayar amma ita ce, bunƙasar tattalin arziki ake so ko 'yancin faɗin albarkacin baki?
Ba wai ɗaya ya fi muhimmanci akan ɗayan ba ne, amma bunƙasar tattalin arziki za ta kawo dimokuraɗiyya, saboda idan babu ilimi a ƙasa, mutane kuma na cikin yunwa, to akan me za su yi magana?
Idan har Ethiopia ta iya daidaita waɗannan batutuwa, to za ta iya zama abin koyi ga sauran ƙasashen Afirka.
To a fagen wasanni kuma, ɗazu ne aka rarraba kulob-kulob zuwa rukunoni a gasar zakarin Turai. Wani rukuni da ake ganin yana da tsauri shine wanda Tottenham ke ciki tare da Real Madrid da Borussia Dortmund. Yanzu haka kuma ana yin karawa da dama na cancantar shiga gasar Europa. Everton na fafatawa da Hajduk Split karawa ta biyu. A halin yanzu dai kowanne na da ci ɗaya. Dan wasan gaban Real Madrid Cristiano Ronaldo ya lashe kyautar gwarzon dan wasan shekara na UEFA, inda ya yi wa Lionel Messi da Gianluigi Buffon na Juventus fintinkau. Ronaldo ya taimaka wa Madrid lashe gasar zakarin Turai a karo na biyu a jere, kuma ya fi kowa cin kwallaye a gasar a kakar wasannin da ta gabata, inda ya zira 12. So uku kenan yana samun irin wannan kyauta. Hukumar FIFA ta kafa wani kwamiti na daidaita al'amura wanda zai tafiyar da hukumar wasan ƙwallon ƙafa ta Kamaru Fecafoot. FIFA ta ce ta ɗauki matakin ne bayan yunkurin da ta yi na sasanta barakar da Fecafoot ɗin ke fuskanta ya ci tura. Kwamitin zai shirya sabon zaɓe don naɗa 'yan kwamitin gudanarwa na hukumar ta Fecafoot nan da ƙarshen watan Fabrairu. To ƙarshen shirin kenan. A madadin kowa da kowa ne Alhaji Joru Kulbali nake fatan mu kwana lahiya daga nan London.